Yadda al'ada ta gabata kowace sallah, don taya gwamna da gwamnatin jihar Kano murnar wannan lokaci na farin ciki da ibada da Allah ya sake kewayo da mu. Kuma mu ƙara tabbatar wa da gwamna da godiyarmu da amincewarmu zuwa ga gwamnatin jihar Kano da ta tarayya baki ɗaya. Muna son in ƙara tabbatar wa da mai girma gwamnan jihar Kano da gwamnatin jihar Kano cewa mun shekara lafiya, sai dai abin da ba za a rasa ba na halin rayuwa. Mun gode Allah. Haka kuma muna sane da irin yunƙurin da gwamnatin jihar Kano take yi na amsa kiran bukatun musulmi ta hanyar gabatar da shari'ar musulunci. Wani abu ne mai kyau kuma abin a yaba wa gwamna da gwamnati. Mun tabbatar da cewa gabatar da shari'ar musulunci zai taimaka wajen kyautatuwar rayuwar jama'a, musamman wajen tarbiyya da tabbatar da zaman lafiya da son juna da kyautatuwar arzikin jihar. Don haka muna ƙara kira ga gwamnatin jihar Kano da ta ci gaba da dukkan kyawawan ƙuduri na gabatar da shari'ar musulunci da zarar an kammala dukkan shirye-shiryen da ya kamata. Allah ya ɗora mu bisa tafarki na shirya. Mai girma gwamna, muna sane da irin ƙoƙarinka da gwamnatin jihar Kano take yi wa ƙasa da jama'a tun zaɓenka akan wannan muƙami, musamman wajen sama wa jama'a kyakkyawar wadataccen ruwan sha da na ban ruwa. Don haka muna son a ƙara himmantuwa wajen sama wa jama'a kayan aikin noma, iri da taki cikin sauƙi da arha. Haka kuma muna yaba wa ƙoƙarin gwamnatin jihar Kano da ta tarayya wajen samar da wadataccen man fetur wanda tsada da rashin samunsa suka damu jama'a a lokutan baya. Haka kuma muna sane da kulawa da ake yi wajen sama wa jama'a kyawawan hanyoyi da ɗakunan shan magani. Muna kuma son a ci gaba da sama wa jama'a ilimi cikin sauƙi kuma kyauta, musamman ci gaba da sama wa jama'a ilimi wanda shugaban ƙasa ya gabatar na tilastawa samun ilimi kuma kyauta. Kuma muna ƙara kira ga jama'a da jami'an tsaro da su ci gaba da ƙoƙarin kare mutunci, dukiya da lafiyar jama'a na ƙasa, musamman irin barazana ta 'yan fashi da makamai da suke wa jama'a. A nan muke fatan gwamnati da majalisa da fannin shari'a za su ƙara haɗa kansu don tabbatar da kyakkyawar rayuwar jama'a ta kowane irin fanni. Kuma muna godiya bisa irin damuwar da gwamna da jama'a suka nuna kan samun lafiyarmu da kuma irin yadda aka tare mu lokacin dawowarmu. Allah ya saka da alheri. A ƙarshe muna fata Allah ya maimaita mana. Allah ya karɓi ibadarmu ta watan Ramadan. Allah ya ba wa ƙasarmu zaman lafiya da wadata. Assalamu alaikum.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Girma mataimakin gwamna, shugaban majalisar dokoki ta jihar Kano, Shawara, sakataren gwamnati, shugaban ma'aikata, ɗan majalisar tsaro ta jihar Kano, mai martaba Sarkin Kano, Allah ya ƙara wa sarki lafiya, ‘yan majalisar dokoki ta tarayya na jihar Kano, shugaban hukumar ɗaukar ma'aikata, manyan sakatarori, ‘yan majalisar mai martaba sarki, shugabannin hukumomin gwamnati, shugabannin ƙananan hukumomi, shugabannin jam'iyyu na siyasa wanda suke wannan wuri, manyan baƙi da 'yan jarida, salamu alaikum. Ina yi muku maraba da zuwa gidan gwamnati tare da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana cikin ƙoshin lafiya da annashuwa. Bayan haka, ina mai miƙa gaisuwa ta tare da barka da sallah ga mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Dr. Ado Bayero, 'yan majalisarsa, hakimai da sauran duk jama'ar jihar Kano. Ina yi sarki barka da dawowa tare da fatan Allah ya ƙara masa lafiya. Bisa ƙudurinmu na gwamnati, Allah cikin ikonsa ya ba mu gagarumar nasara kan ayyuka daban-daban. Na farko, mun samu galabar kawar da ƙarancin man fetur a cikin takaitaccen lokaci bayan shekaru masu yawa cikin tsananin rashinsa. Haka kuma mun farfaɗo da matatan ruwa ta Challawa. Yin haka ya tabbatar da wadatar ruwa na sha a wurare masu yawa cikin birni da kewayen Kano. Bugu da ƙari, Allah ya ba mu nasara a yunƙurinmu na tayar da matatun ruwa na Gari, Magaga, Ciromawa, Thomas, Joda, Kafin Ciri, Wudil, Gari, Kusalla, Bagwai, Tiga da Tamburawa. Ta fannin kiwon lafiya, wannan gwamnati ta gyara asibitin Zana da ke cikin Sabon Gari da asibitin Tiga. An kuma samar da kujeru da tebura da sauransu domin fara aiki a asibitin Sheikh Muhammad Jidda da ke Fagge. Mun samar da ruwan sha ta hanyar gina rijiyoyin burtsatse a ƙananan hukumomi da dama domin kawar da ciwuka iri-iri, musamman na kurkunu. Mun samar da likitoci waɗanda muka tura su asibitocin karkara kamar Gaya, Tiga, Sumaila, Dawakin Tofa, Ɗanbatta da Fagwalawa domin inganta lafiyar jama'a. Gwamnati ta sayi motocin ɗaukar marasa lafiya sababbi guda shida domin irin waɗannan asibitoci, kuma ta samar da na'urorin tiyata, ciwon fitsari da auna mata masu juna biyu a asibitin Murtala. Za kuma a kai injin wuta asibitin Bichi nan da 'yan kwanaki kaɗan. A ɓangaren noma, mun samu tasirin gabatar da dashen bishiyoyi na shekarar da ta wuce a Gabasawa domin kare ketowar hamada, yayin da kuma aka samar da takin zamani domin agazawa manoma. Gwamnati ta yi bikin noman alkama na wannan hunturu da kuma hujin shanu a Bichi wannan shekaru da muka yi Girbi na daminar da ta shige na ɗaya daga cikin dalilan da suka haifar da noma mai albarka a jihar Kano. A halin yanzu, ta hanyar haɗin kai da Hukumar Noma da Abinci ta Duniya, muna tanadin samar da kyakkyawan iri domin farfaɗo da noman gyaɗa a jihar Kano. Don haɓaka abinci da tattalin arzikin jihar nan, gwamnati ta himmatu wajen samar da wuraren noma na rani har guda 12 a faɗin jihar nan. Alal misali, Magaga, Garin Ali da Ƙauren Mata. Kuma za a samar da filin noma mai faɗin kadada 500 a ƙananan hukumomin Tudun Wada, Warawa da Kunci, tare da famfunan ruwa 70 domin inganta noma tare da haɗin kan wannan hukuma da ake kira Food and Agricultural Organization. Kowa na sane da irin mawuyacin halin da fannin ilimi ya samu kanshi cikin wannan jiha tamu. Sanin cewa ba al'ummar da ba tare da kyakkyawan harsashi a ɓangaren ilimi ba, ya sa gwamnati ta tashi tsaye wajen farfaɗo da harkar ilimi. A cikin ayyukan da muka gabatar don cimma burinmu cikin inganta ilimi a jihar Kano a watanni 7 da muka yi a kan karagar mulki, akwai na farko, gyaran makarantun sakandare guda 38, daga darajar makarantun sakandare guda huɗu don zama cibiyoyin ɗaukar babbar jarabawa sakandare, farfaɗo da ilimin kimiyya da fasaha wanda ya haɗa da gyaran gidajen malamai guda 50 da kuma wasu guda 60 da yanzu ake kansu, gyaran ɗakunan gwaje-gwaje na kimiyya wato laboratory a ajujuwa da kuma ɗakunan kwana na ɗalibai, biyan allowance wato scholarship na shekarun karatu na 1997 zuwa 98 da kuma na 1998 zuwa 1999 ga ɗaliban jami'o'i 1,500 don dawo da karsashi da kuma himma a zukatan ɗalibanmu da ke manyan makarantu da jami'o'i. An yi kuma gyaran fuska a hukumar ilimin manya tare da ba su kuɗi domin inganta aikinsu. A cikin ikon Allah, gwamnati ta ƙudiri niyyar ɗaukar dukkan matakan da suka dace don ci gaba da farfaɗo da ilimi a wannan jiha. Wannan shiri ya haɗa da na farko, cikakken gyaran makarantun firamare a kowane loko na jihar Kano. A nan muna sa ran in Allah ya yarda a cikin wata 6 na farkon shekarar nan dukkanin makarantar firamare da take a jihar nan in Allah ya za ta samu rufin kwano, za ta samu silin, za ta samu daɓe, za ta samu tagogi. Na biyu, dawo da makarantun kwana na 'yan mata don rage wahalar da yaran ke fuskanta wajen zuwa makarantun jeka ka dawo. A nan ina kira ga sarakuna da su ci gaba da taimakawa wajen ɗaukar sababbin ɗalibai da kai ziyarar gani da ido a makarantunmu kamar yadda aka saba a da. A ƙoƙarin gwamnati na inganta rayuwar 'yan uwanmu mazauna karkara, tuni muka ƙirƙiro ma'aikatar raya karkara wadda ta fara aiki gadan-gadan a fannonin ruwa, lantarki da noman rani. Bayan matatun ruwa 12 da na yi magana a kansu da farko, a halin yanzu gwamnati ta himmatu wajen baiwa waɗannan Zai yi kyau na bayyana muku cewa gwamnati ta gyara rijiyoyin burtsatse har guda 50 a faɗin jihar nan, kuma yin sababbi guda 15 a ƙananan hukumomi da dama yana nan yana ci gaba. Ya ‘yan uwana, ya zama wajibi na shaida muku cewa gwamnati, domin damuwa da halin da muhallinmu yake ciki, ta ƙirƙiro sabuwar ma'aikatar kula da muhalli wadda tuni ta fara aiki gadan-gadan a fannoni kamar haka: Kwashe shara a sassa da dama a faɗin jihar nan, ƙawata wajen shaƙatawa da manyan tituna, gyare-gyaren kwalbatoci da gina sababbi a sassa da dama, gyaran wurare da yawa da suke fama da zaizayar ƙasa a jihar nan. Mai martaba sarki, ina so na yi amfani da wannan dama na shaida maku cewar jihar Kano na ɗaya daga cikin birane biyu da aka zaɓa don ɗaukar nauyin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na Afirka karo na 22 wadda za a fara 22 ga wannan watan. Shirye-shirye tuni sun yi nisa don fara wannan gasa. Don haka ina fatan jama'ar jihar Kano za su ba da goyon baya don samun nasarar wannan shiri. Na tabbata an zaɓi Kano ne domin ɗimbin tarihinta, ɗa'ar jama'arta, ƙarfin arzikinta, ladabi da biyayya na shugabanninta da kuma karamci wajen saukar baƙi. Martaba sarki na sanar da cewa gwamnati ta fahimci wajen tabbatar da muhimman ayyuka a jihar nan, musamman ma kamar hanyoyi. A yanzu haka gwamnatin tarayya, sakamakon neman taimako da gwamnatin jihar Kano ta yi, na gudanar da wani gagarumin aikin gina titin gabashin Kano da kuma mai da titin nan na Maiduguri wanda ya tashi daga Kwangila zuwa tagwayen hanyoyi. Kazalika, a ƙoƙarinmu na wadata tituna a jihar nan, tuni mun sanya harsashin gina wasu manyan hanyoyi kamar haka: Titin Ciromawa zuwa garin Malam, Gwarzo zuwa Kutama, da Amarawa zuwa Kademi zuwa Faragai zuwa Sayasaya zuwa Gwaranda. Kwanan nan za mu ƙaddamar da hanyar Rogo zuwa Bari zuwa Maiduguri. Dukkan waɗannan hanyoyi hanyoyi ne na kwalta wanda za a yi musu dukkanin tsari na zamani domin su yi karko. Tuni ma ayyuka sun kankama don kammala wannan ayyuka. Haka kuma a irin ayyukan da muke yi na haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jiha da ƙananan hukumomi, a yanzu muna gina wani sabon titin da ya tashi daga Karkasara zuwa Darmanawa zuwa Unguwa Uku a ƙaramar hukumar Tarauni. A cikin birnin Kano da kewaye muna faman cike ramuka da suka lalata tituna da kuma gyara fitilu. A ƙoƙarin gwamnati na bunƙasa harkokin sadarwa a jihar nan, kwanan nan muka yi wa kamfanin buga jaridu na Triumph gyaran fuska, kuma muka ƙara yawan kuɗin da muke ba su wata-wata domin a tabbatar da cimma buri. Raba gidan talabijin na CTV da Rediyo Kano mun yi shi ne domin a ƙara bunƙasa kafofin biyu ta wurin aiki da samun kuɗin shiga. Mun kuma ba su kuɗaɗe domin gyaran wasu kayayyakin aikinsu. Yanzu haka mun dawo da shirin Majigi domin ilmantar da jama'a kan irin abubuwan da gwamnati Na kuma san wannan mako da za mu shiga akwai ƙananan hanyoyi masu yawa a cikin wannan birni wanda wannan ma'aikata za ta fara aikinsu. Sannan gwamnati na ƙoƙari wajen inganta aikin alƙalai. A nan ina son daɗa jaddada wa jama'ar jihar Kano cewa gwamnati ta yi nisa wajen gabatar da shari'a a jihar Kano. Saboda mu tabbatar da nasarar wannan tsari ne da kuma kwantar da hankalin kowa a nan jiha, musulmi da waɗanda ba musulmi ba, gwamnati da majalisar dokoki ta jihar Kano suke bin al'amarin a tsanaki kuma daki-daki. Muna fatan jama'a za su gaba da bamu goyon baya. Ina tabbatar da mai martaba Sarkin Kano cewa gwamnati na yin iyakar ƙoƙarinta wajen kare lafiya da dukiyoyin jama'a a jihar Kano. In an lura, yanayin da muka samu a yayin da muka hau mulki wata 7 da suka wuce ya canja matuƙa da gaske. A halin yanzu, ta'adda kamar su daba da fashi da makami sun ragu. Tare da haɗin kan 'yan sanda da sauran jami'an tsaro, 'yan sintiri, shugabannin gargajiya da na jama'a da sauran mutanen gari, in Allah ya yarda wannan ci gaban da aka samu wajen tsaro zai daɗa ingantuwa. A wajen fannin samar wa jama'a aiki, halin da muke ciki yanzu, gwamnatin jihar Kano ta ɗauki mutane 31,000 wanda a halin yanzu ake ba su horo a wurare daban-daban a jihar nan. Cikin waɗannan mutane akwai ma'aikata na gwamnati waɗanda aka cire daga aiki goshi wannan gwamnati za ta shigo. A cikin wannan wata muna sa ran 15 da shi. In Allah ya yarda za mu yaye waɗannan waɗanda ake ba horo, kuma kowanne daga cikinsu za mu ba su gratuity ɗinsa domin ya je ya kama sana'a. Daga ƙarshe, ina mai daɗa yi muku barka da sallah tare da fatan Allah ya karɓi ibadar da muka yi a wannan wata, a watan Ramadan. Ina ƙara godiya ga mai martaba sarki, malamai, limamai, 'yan kasuwa, ma'aikata, ƙungiyoyi daban-daban da duk jama'ar Kano domin irin taimako da haɗin kai da ake baiwa wannan gwamnati. Na gode. Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Mun ji jawabin mai girma gwamnan jihar Kano, kuma kafin a fara shan ruwa wanda aka tanada, an umarce ni da in takaita fassarar jawabin mai martaba sarki, Allah ya taimaki sarki, da kuma jawabin mai girma gwamna. I am directed to briefly translate the speech of His Highness the Emir of Kano and that of His Excellency the Executive Governor of Kano State. His Highness thanked the Almighty Allah for sparing our lives to perform the Ramadan prayers, for Ramadan fasting, and witness this year's Eid al-Fitr. His Highness said, as the tradition has it, they are here to congratulate and rejoice with the governor and the government of Kano State on the completion of this year's Ramadan fasting and the celebration of the Sallah. His Highness expressed his appreciation and support to the state and the federal government. His Highness said, Allah has given us the health to see the year through, except for some minor ailments, which is quite human. We thank Allah for that. We are aware, said by His Highness, of the government's determination to introduce Sharia as it is the wishes of our Muslim Highness. He hopes that government will continue with its efforts and ensure the introduction of Sharia as soon as it concludes the required arrangement. His Highness said, we are aware and we commend His Excellency's effort In providing social amenities to the teeming populace, especially in the areas of water supply for domestic and agricultural purpose. He further called on the government to intensify efforts in the procurement of agricultural inputs such as improved seeds and fertilizer to our farmers at a subsidized rate. He also commended the federal and state government for combating the long-existing fuel scarcity. Your Excellency, we are aware, said by His Highness, of your tireless effort in the areas of road construction and provision of health facilities throughout the state, and enjoin you to continue with such good work in the educational sector. Especially now that the President has come up with the Universal Free Basic Education Program. His Highness said, "Let me now call on the law enforcement agencies to rededicate themselves in the protection of life and property of the people from the day-to-day threat of armed robbers." His Highness said, "I would also like to call on the executive, the legislature, and the judiciary to put heads together as they ought to do to make life much easier for our people." Finally, His Highness said, "I would like to read some
Allah ya kyauta bayan mu. Ubangiji Allah ya taimaki wannan gwamnati tamu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka haɗa kan ƙasanmu. Allah ka ƙara wa garinmu albarka da arziki da wadata. Ubangiji Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ana ɗaukaka ana kyamara na ɗaukar ka.
Gaishe ka Galadima. Gyara ki. Gaishe ka Madakin Kano. Gaishe ka Madakin Kano. Gaishe ka Walin Kano. Gaishe ka Walin Kano. Amin wali. Gyara ki. Gaishe ka Makaman Kano. Gaishe ka Makaman Kano. Amin makaman. Gaishe ka Sarkin Baka. Gaishe ka Sarkin Baka. Amin. Gaishe ka ɗan iyan Kano. Gaishe ka ɗan iyan Kano. Amin ɗan iya. Gyara ki da kyau. Gaishe ka Bardan. Gaishe ka Bardan Kano. Amin Barde. Gyara ki da kyau. Gaishe ka Sarkin Dawakin Tsakar Gida. Gaishe ka Sarkin Dawakin Tsakar Gida. Gaishe ka Turakin Kano. Gaishe ka Turakin Kano. Amin Turaki. Gyara ki da kyau. Gaishe ka Tafidan Kano. Gaishe ka Tafidan Kano. Amin Tafida. Gyara ki da kyau. Gaishe ka Ɗanburan. Gaishe ka Ɗanburan. Amin Ɗanburan. Gyara ki da kyau. Gaishe ka Ɗan Isan Kano. Gaishe ka Ɗan Isan Kano. Amin Ɗan Isa. Gyara ki da kyau. Gaishe ka Ɗan Maje. Gaishe ka Ɗan Maje. Amin Ɗan Maje. Gyara ki da kyau. Gaishe ka Ɗan Kale. Gaishe ka Ɗan Kale. Amin Ɗan Kale. Gyara ki da kyau. Gaishe ka Ɗan Amar. Gaishe ka Ɗan Amar. Amin Ɗan Amar. Gyara ki da kyau. Gaishe ka Ɗan Makwai. Gaishe ka Ɗan Makwai. Amin. Gyara ki da kyau. Gaishe ka Sarkin Fulani Jayadana. Gaishe ka Sarkin Fulani Jayadana. Gyara ki da kyau. Gaishe ka Ɗan Ruwata. Gaishe ka Ɗan Ruwata. Amin. Gaishe ka Matawalle. Gaishe ka Matawalle. Gyara ki da kyau. Gyara ki da kyau. Gaishe ka Dallatu.
Rafi. Gaishe ka Magajin Rafi. Amin, Magajin Rafi. Gyara kimtsa da kyau. Gaishe ka Durbin Kano. Gaishe ka Durbin Kano. Amin, Durbi. Gyara kimtsa da kyau. Gaishe ka Sarkin Yaƙi. Gaishe ka Sarkin Yaƙi. Amin. Gyara kimtsa da kyau. Gaishe ka Makaman Gado da Masu. Gaishe ka Makaman Gado da Masu. Gyara. Gaishe ka Baura. Gaishe ka Bauran Kano. Amin. Gyara kimtsa da kyau. Gaishe ka Gumi. Gaishe ka Gumi. Amin. Gyara kimtsa da kyau. Gaishe ka Ɗan Madami. Gaishe ka Ɗan Madami. Amin, Ɗan Madami. Gaishe ka Sarkin Rano. Gaishe ka Sarkin Rano. Amin, Sarkin Rano. Gyara kimtsa. Gaishe ka Ma'ajin Watari.
A gidan akwai Fulani cikin su.
Gaishe ka Ma'ajin Watari.
Amma they are ordinary district heads ba.
Amin. Gyara kimtsa da kyau.
Akwai su da yawa.
Gaishe ka Zannan. Gaishe ka Zannan Kano. Amin, Zannan.
Amma shi
Gaishe ka 'Yan Kaka.
deputy sananne.
Gaishe ka 'Yan Kaka.
Bafulatani.
Amin, 'Yan Kaka.
Deputy
Gyara kimtsa da kyau.
Deputy
Gaishe ka Kai Gama. Gaishe ka Kai Gama.
Ya haka.
Amin, Kai Gama. Gyara kimtsa da kyau. Gaishe ka Kacalla. Gaishe ka Kacalla. Gaishe ka Wakilin Sarkin Fada. Gaishe ka Wakilin Sarkin Fada. Gyara kimtsa da kyau. Gaishe ka Wakilin Sarkin Shanu. Gaishe ka Wakilin Mai Unguwa. Gaishe ka Wakilin Mai Unguwa. Gyara kimtsa. Gaishe ka Wakilin Maliki. Gaishe ka Wakilin Jarma. Gaishe ka Wakilin Jarma. Amin. Gaishe ka Wakilin Sabi. Gaishe ka wakilin. Gaishe ka Sarkin Kabilu. Gaishe ka Sarkin Kabilu. Gaishe ka Wazirin Ƙaraye. Gaishe ka Wazirin Ƙaraye. Amin, waziri. Gyara kimtsa da kyau. Gaishe ka Ƙali. Gaishe ka Alƙali. Gaishe ka Alƙali. Amin. Gyara kimtsa da kyau. Gaishe ka Liman. Gaishe ka Liman. Amin.
Lokaci ne yanzu da mai martaba sarki ya ban kwana da mai girma gwamna a yi hawa zuwa wannan fada da ake sha ruwa da sauran jama'a da yankuna daban-daban.
Gaishe ka kwamishina.
Muna fata, muna kuma roƙon Ubangiji Allah ya mai da mai martaba sarki zuwa fada lafiya.
Gaishe ka kwamishina. A gaishe ka kwamishina.
Allah ya daɗa wa sarki lafiya. Allah ya daɗa wa sarki.
Gaishe ka. A gaishe, a gaishe, gaishe ka, a gaishe.
Allah ya mai da sarki lafiya.
Ɗaukawa sannu, ɗaukawa sannu, jin, ɗaukawa sannu, ɗaukawa sannu.
Mai kamaran nan da jan riga ko isa ko in je hoshi.